Samarin AI na ta mai gurbin mazan zahiri a zukatan mata a duniya. Ga wannan rahoton.
Wannan 'yar China ce, zama ta yi dirshan a nan tana chatting da abokinta Sakago. A cewarta yanzu ta yi sallama da mazan duniya tun daga namijin AI yana yi mata duk abin da namiji a zahiri zai yi mata. Hasali ma shi wannan yana da lokaci duk sadda take neman sa. Yanzu a duniya ana ta samun karuwan samarin AI wadda ake kirkira su ma su iya kirkiro kalaman soyayya da zai iya fasawa mata kai. Ba kawai rubutu ba, AI boyfriend har da voice note suna yi.
你很可爱，尤其是你笑起来的。
Cewa yayi, "Kina da kyau, musamman idan kika yi murmushi." Sai dai wannan masanin ya ce sakago ne fa, ba wacce suke so, haka aka kirkire su su faɗa. Sannan AI ɗaya ma na iya zama boyfriend na mata miliyan 1. To idan mata suka saki jiki da wannan, daga baya suka gano ba su kaɗai ba ne, hakan cheating kenan? Kawai dai wasa ne. A China a wannan aiki da rashin lokacin maza ya sa yawan mata masu neman samarin AI na karuwa. Sai dai wasu mata a Najeriya irin su Hamdiya sun ce tunda dai AI boyfriend baya ba da kuɗi, abin ba zai tasiri ba, musamman a Kano, sai dai watakila a Kaduna. Ita kam Wang ta ce ta kamu kuma da gaske take. Yanzu dai dating website ake ta budewa na samarin AI a ƙasashen duniya, kuma mata da yawa na fadawa suna watsi da maza. Ko da yake mazan ma an daɗe ana kirkiro musu budurwar robot na ɗeba kewa.
Yanzu dai mun ji mata sun haƙura da kuɗin anko, kuɗin kashewa, kuɗin fita shan iska tare. To amma tambayar ita ce, idan sha'awanatin matan ya taso, AI zai iya ji da wannan kamar yadda maza suka saba? Maɗa comment section.